Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Roman Haƙuri, kashi na 11. Haba Zainaba, kar ki damu, ta faɗa haka tare da zuwa ɗaki ta ɗauko mayafi don tuni Abba ya fita. Kamar za ta taka rawa don murna haka ta fita ta same shi ya goya ta kan babur ɗinsa suka nufi gidan su Ubaida. A ɓangaren Hamida kuwa tana can gun Umma tun bayan da Ubaida ta taimaka mata ta saukar da ita. Ta ƙi sanar da Umma abin da ya faru, kuka kawai take yi kamar ranta zai fita, ga wuyanta sai zugi yake mata. Ran Umma ne ya kai ƙololuwar ɓaci, ita duk a tunaninta Ubaidullah ne ya ɗirka mata na jaki wajen hauka da rawar kan da ta saba yi. Me ke faruwa? Tunda Ubaida ta kawo ki nan kike kuka, gashi ta ja hannun uwarta sun fita. Umma ta faɗa. Hamida ta ɗan dube ta amma bata ce komai ba, sai miƙewa ma ta yi za ta fita. Da sauri Umma ta take mata baya har suka fito farfajiyar gidan. A nan ne suka ci karo da Abba da kuma Mama Lantana, ‘'yar kallon kallo kawai suka yi amma babu wanda ya ce da wani komai. Suka shiga mota yayin da su ma suka nufi falo. Suwaiba, tun da na tuna da gida shikenan hankali na ya ƙi kwanciya. A gabana Ammi ta yi waya da Mamu, sai dai duk da haka wata irin faɗuwar gaba nake ji tana riskata. Ƙoƙarin sauka kawai nake yi amma na kasa saboda ƙafafuwa na har yanzu a riƙe suke. Ubaida wai ta ma ci abinci? Ki sa mata wani abun. Ammi ta faɗa tana zuwa ta jawo filo ta ɗora ƙafafun nawa. Ubaida kuwa fruit ɗin ya Ubaid ta buɗe ta ciro fruit ta yanka kan plate ta kawo mini. Na soma sha kenan aka fara knocking, Ubaida ce ta je ta buɗe. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ne, ban ji me ta ce ba amma na ji Ubaida na cewa a ce suna zuwa. Ya akai? Ammi ta tambaya. Su Abba ne wai. Ta baiwa Ammi amsa. Nan take na ƙware jin wai Abba ne ya zo nan gidan. Tsakanin Ubaida da ya Ubaid aka fara ‘'yan rigirgen kawo mini ruwa. Na hannunsa na karɓa amma bai sakar mini kofin ba duka. Ina shan ruwan ina hawaye suna ɗiga a cikin kofin. Duk jikina sai rawa yake yi. Zaren tasbin hankalina ne ya katse jin murya Abba na ce, "Shaharar taki har ta kai haka? Ai ko kya ce kina zuwa." Sai kuma aka buɗe ƙofa. Da sauri na janye bakina da kofin ya Ubaid da ya riƙe kofin yana kallo na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwaiba, me nake gani? Ƙato na baki ruwa a baki, ke kuma kin miƙa ƙafafu kamar mai jego? Mama Lantana ce ta yi wannan furcin kafin ta dubi Abba na. Na san ba maganar kiki ce za ta faɗa ba. Furcin har sai ya fi na farko muni. Wannan yasa na yi wata yunƙura da ƙarfi na sauko, sai dai fa tafiya ta gagara. Na yi tangal-tangal zan faɗi, Ammi wacce ke shirin yi musu magana ta riƙe ni ta mayar ta zauna. Lallai karuwanci mai lasisi. Abban su ina ce ka gani ko? Mama Lantana ta faɗa. Zaman ‘yan bori Abba yana kallo na yana huci. Mama Lantana ta ce, ai yanzu kaga dalilin da yasa ta ƙi bari in duba ta ko? Yo ta gama zubar da mutuncinta ta rabe wa 'ya'yan masu kuɗi. Da Ubai da yi wa kofin hannunsa wata irin matsa, nan take ya tarwatse ya kuma yanke hannunsa. Ƙarar zubewar glass ɗin shi ya farfaɗo da Ammi wacce ta yi suman tsaye ta kasa cewa komai. Duk da tana ganin jini na zuba a hannun Ubaid ɗin bata yi ta tasa ba, gun Abba ta nufa da yake yin kuka kamar wani ƙaramin yaro. Ciwo yake ji zuciyarsa na yi masa saboda kaf cikin 'ya'yansa ya fi son Suwaiba. Sunan mahaifiyarsa ne da ita wacce a yanzu ko kashe shi za a yi bai san inda take ba, kuma bai sani ba tana raye ko ta mutu saboda tuntuni Mama Lantana ta shafe shafinta a cikin ƙwaƙwalwarsa. Kuma ita ce silar da ta sa ya bar kiran Suwaiba da Hajiya yake kiranta da sunanta na yanka. A yanzu kuma mikin ciwon son ‘yar tasa ne ya ji ya motso kamar wanda ya ɗan dawo hayyacinsa. Ammi ta iso tana cewa don Allah abban yara ka yi haƙuri ka tashi, wallahi ba abin da kake tunani ba ne ya faru. Ta ya ma hakan zai faru? Subi ‘yarmu ce ai, ban taɓa bambanta ta da Ubaida, haka ma shi ma Ubaidillah ya ɗauke ta ne a matsayin ƙanwa. I ga zahiri tunda har sunan karuwai kuka zaɓa mata, wai Subi. Sai ka ce arniya, saboda kawai kun ga kuna da kuɗi, shine zaki mayar da ‘yarmu karuwar ɗanki, kin kawo ta ɗakinsa shi. Bata kai ga ƙarashe ba Ammi ta ɗauke Mama Lantana da mari mai kyau sannan ta nuna ta da yatsa. Cikin ƙololuwar fushi take cewa in kina cin ƙasa to ki kiyayi ta shurai. Barin ganin nayi shiru na ƙyale ki, ki yi tunanin hakan zai baki lasisin cin zarafin ‘ya'yana. Tun da na haifi Ubaid bai taɓa tsayuwa da mace ba, da sunan so ko ra'ayinta ba. Hasali ma matan su suke bibiyansa yana gudu. Ta yake tunanin zai fara da ƙanwarsa? Suwaiba ƙanwa ce ga Ubaidillah, ko da a ce wani ya gani zai cutar da ita, na yi imanin cewa zai tsaya mata, ballantana kuma shi da kansa. Sai kuma Ammi ta yi shiru kafin wani lokaci ta ɗora da cewa yau makaranta iskokan mutane ne sun tashi, ciki ko har da na Subi. Shine dalilin da yasa Ubaida ta kawo ta nan ɗin. Saboda ‘yar gaba da Fatiha ce bata da gidan uba ko? Mama Lantana ta faɗa tana dafa kunci. Sai kuma ta dubi Ubaidillah kallon tsana.
Takawa ta soma yi kusa da shi ta ce, "A gaban ka uwarka ta mare ni saboda na faɗi gaskiya. In ka isa ka faɗa mata ba tun yau kake tare da Suwaiba ba. Kun daɗe kuna kwana tare, hatta ana gobe sadakar uku ta kawunsu kai ne ka zo ka tafi da ita." Jikin Ammi wata irin kyarma ya ɗauka, ta san halin Ubaid bai kula mata, yadda ta so da wannan ɗabi'ar ma har tsoro abin yake basu. Suka fara tunanin ko bai da lafiya ne, har sai da suka sa wani likita na musamman ya zo yi masa tambayoyi, aka tabbatar da lafiyarsa. Amma an ce ɗan yau ba a shaidarsa, a yadda har Mama Lantana ta yi jarumtar tsayuwa a gabansa. In ba gaskiya ba ce ba, da wuya in za ta iya yin haka. Kafin Ammi ma ta yi wani yunƙurin, Mama Lantana ta ci gaba da cewa, "A yau ni Lantana sai na tona maka asiri. Mutane sun ga ɓoyayyar fuskar ka, kowa ya san kai ƙwararren." Wata irin ƙara na yi tare da ɗaukar 'yar ƙaramar wuƙar da Ubaida ta yanke lemona. Na yanka hannun Mama Lantana da take nuna ya Ubaid da shi. Kamar wata ƙaramar yarinya haka na ɗauke ta na buga ta da ƙasa kafin na haye ruwan cikinta. Ina jin ciwon kaina na sake tsananta har ya kai oba. Duk yadda suka so su ƙwace ta, kasawa suka yi. Ubaid da Ubaida sam su dama basu motsa ba. "Suwaiba, kar ki kashe min matata, ki tashi daga ruwan cikinta," Abba ke faɗa yana jawo ni, amma tamkar cingam haka na maƙale a jikin Mama Lantana ina mata mugunta. "Ubaid, zo ka cire ta mana, ka yi tsaye kana kallo," Ammi ta faɗa hankali tashe. Sai aka lokacin kawai ya gusa daga inda yake, ya nemi kujera ya zauna tare da soma wanke ciwon hannunsa, ransa na ɗan washewa yana rage ƙunci. "Uwata, ki yi haƙuri," na ji muryar Abba ta shiga ƙwaƙwalwata. Da wani irin sauri na yi baya na je na faɗi jikin kujera ina huci, haɗi da wani gurnani, sai kuma na soma tofin yawu, na soma yin magana wacce ni dai ina jin tana fita a bakina. Amma ba tawa ce ba, ga ta kuma cikin wani yare ce kamar ta mutanen Chadi. Ban san iya adadin lokacin da na ɗauka ina wannan surutu ba kafin kuma yatsun ƙafafuwana da hannuwana soma yin wani motsi kamar an kunna musu rediyo suna rawa. Can na ji wani abu ya tsira mini a tsakiyar goshi. A hankali na jikina ya saki na dawo normal. "Yanzu ai na ce kun shaida kun ga abin da ya faru?" Ammi ta tambaya. Abba bai ce komai ba ya kama hanyar fita. Ammi ta dakatar da shi amma ya ƙi tsayawa. Da jan ƙafa Mama Lantana ta bayansa ta fice ita ma. Sai dai tana fita sam bata ga abban yaran ba, sai babur ɗinsa da ke nan inda suka bar sa. Bakin gate ta je ta tambayi mai tsaron ƙofa, kuma ya tabbatar mata da ai ya fita a ƙafa. Fitowa tai tana waige-waige amma bata gansa ba. Dole ta haƙura ta isa can gida a cikin adaidaita sahu. Kuɗin ma sai da ta shiga gida ta aiko Rumatu ta kawo masa. Zaune ta yi dirshan tana kallon yadda yatsanta ya gaji da zubar da jini har ya daskare mata. Ta face majina tana mai ci gaba da yin kuka tana tsinewa Suwaiba. Wato so take ala dole sai ta mayar da ni masaka. Ta tsira mini tsinke yanzu kuma wuƙa. Ƙila a gaba acid za ta watsa mini. Sai kuma ta miƙe ta ɗauko maganin ɗauke zafin ciwo ta sha tare da yin ƙwafa ta ce, "Kai ma za ka zo ka same ni ai, wato ka tafi ka bar mini babur ɗin tunda ce maka nai na iya tuƙa shi. Rumatu, Rumatu, je ki ɗora min ruwa zafi a tukunya." Rumatun wacce ta amsa kiran ta je ta ɗora ruwan. Sai da suka tafasa sannan ta juye ta kawo mata. Ƙaramin towel ta ce Rumatun ta ɗauko ta zo ta gasa mata jikin. Abinka da yaran zamani, sai Rumatu ta soma kukan ta gaji. Mama Lantana ta wuta da masifa, dole ta je ta ɗauko sai ta yi tsaye. Lantana kuwa tuni ta yi kwance. Rumatu ta dawo riƙe da towel a hannu ta ce, "Gashi mama. Ki gasa mini jiki," ta faɗa cikin hantara. "Cikin ruwan zafin zan saka towel ɗin ko kuwa?" A hasale cikin masifa ta ce, "A'a don ubanki. Ɗaukar ruwan zafin zaki ki juye a jikina, shi towel ɗin kuma ki dinga cuɗa ni da shi. Tunda baki san." Sauran maganar ce ta maƙale ma Mama Lantana sakamakon saukar ruwan zafin da ta jiko a jikinta. Rumatu baiwar Allah, yarinyar da bata wuce shekara 11 ba, tana shirin dukawa ta cuɗa wa maman towel kamar yadda ta ce, sai ganin mamar ta yi ta wani tashi tsaye tare da runtuma ihun da ya jawo hankalin mamu da ke can ƙunshi a ɗaki cikin zulumi. Da gudunta kuwa ta nufo ɗakin, halin tare da Mama Lantana sai da ya yi mugun ɗaga mata hankali, don tuni ta cire kaya daga ita sai ɗan siket. Ɗan siket ɗin na ciki, ga bayanta ya yi borai alamar ƙunar wuta. Gefe guda kuma Rumatu ce ke yarfa hannu tana kuka. Tana ganin mamu ta soma magana, "Wallahi mamu ita ta ce na juya mata ruwan zafin a jiki." San mamu bata bi ta zancen ta ba, haka ta je ta nemo gishiri ta jiƙa ta zo ta zuba wa Mama Lantana. Tsabar raɗaɗin da ta ji yasa nan take ta faɗi ta suma. A kiɗime mamu ta fito sai maƙwabta. A can ta samu waɗanda suka zo suka taimaka mata, suka kirawo mai ɗan sahu aka kai Mama Lantana asibitin gwamnati. Sai da aka ɗauki sama da minti 30 kafin a kula da ita, har aka samu numfashinta ya dawo. Tana dawowa hayyacinta ta soma zunduma ihu tana zagin Rumatu, Suwaiba da kuma Mamu. Ganin haka yasa likitoci suka rubuta allurar bacci da za a yi mata.
Sai dai fa babu kuɗin saya, dan 'yan canjin hannun Mamu da ta zo da su duk babu, ta kashe su. Waje ta fito tana yawo da takardar, amma bata san inda za ta dosa ba. Gashi kuma bata zo da waya ba, ballantana ta kira wani. A dole ta je ta sanar da likitoci ba su da kuɗi. Cikin masifa nurse ɗin ke cewa, "Kin san ba ku da kuɗi shine kuka zo asibiti? Ai da sai ku ci gaba da zuba mata gishirin a gida." Dr. Abdulhamid da ke tawowa ya ji abin da nurse ɗin ke cewa, ya zo ya tambayi Mamu. "Mama, me yake faruwa?" Ya yi tambaya yana mai karɓar takardar hannunta. Cikin wani irin rauni ta yi masa bayani, nan take ya ba da umarnin a yi ma Mama Lantana aikin da ya dace. Cike da jin daɗi Mamu ta ce, "Mun gode sosai likita, yadda ka taimake mu ba tare da ka san mu ba, Ubangiji kai ma ya yaye maka duk damuwarka." Dr. Abdulhamid ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Amin mama," sai kuma ya tafi. Mamu ta shiga cikin ɗakin da Mama Lantana ke zage-zage, tana kallon ta cike da tausayi. A gabanta aka yi mata allurar baccin kafin a soma shafa mata maganin wurin ƙunar. Salmanu tun bayan ɗaura aurensa da Ubaida duk wata damuwarsa ta kau, sai dai kuma burin samunta a kusa da shi. A kaf cikin waɗanda suke gidan guda iya mutum ɗaya kawai ya sanarwa, wato Abbas. Shi kuma sai ya shaida wa sauran tun a ranar suka zo taya shi murna, amma suka bari sai yau sakamakon a can wurin aiki ya kwana. Rago suka saya suka ba da aka gasa shi, sannan suka sayo lemon kwalba. Sosai Salmanu ya ji daɗin yadda suka yi masa kara, duk da ko yau ɗin ma sun kawo 'yan matansu. Nani da ke harin Suleimanu a kullum wani irin takaici ne ke rufe ta, amma ta hana kanta bayyana haka. Cike da murna ake yagar naman ragon ana ci ana korawa da ruwan lemo. Wani murmushi take yi na murna ganin dai Suleimanu ya sha wanda ta sa kawo magani. Wuraren ƙarfe 8 na dare suka gama shagalin. Tashi Suleimanu ya je yi wanka ya yi shirin bacci, saboda yau ya yi alƙawarin cika dare suna hira da Ubaida. Sai dai kwanciyarsa ke da wuya Nana ta shigo ɗakin kamar kullum babu neman izini. A kallo ɗaya kacal da yi mata hankalinsa ya tashi. Da wani mungun sauri ya zo yi waje da ita, amma sai ƙoƙarin rungume shi take. Wani gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi wanda ya jawo hankulan sauran. Cikin ƙunar rai Nana ta ce, "Ni kamara za ka yi da na sani, saboda ga lokacin da maganin da ka sha ya soma aiki a jikinka za ka nemo ni." Bai kula ta ba, amma tabbas ya ji tsoro, sannan kuma ya ji sauyi a jikin nasa. Ɗaki ya koma ya tura Ubaida saƙo kafin ya fito ya ja babur ɗinsa. Gidan su Ubaida, Ya Ubaid ne ya yi fasahar yin tofi a cikin ruwa ya miƙa Ubaida ta wanke mini ƙafafuna. Nan take kuwa suka sake har na samu muka sauko da ɗakinsa. Muka koma nata, Ammi kuma da shi da ya Ubaid ɗin suka fita zuwa can gidanmu. Ubaida sai ƙara jinjina makircin Mama Lantana take yi kafin kuma ta tuntsiye da dariya ta ce, "Amma ba ƙaramin farin ciki ne ba da kika ci min uban shegun nan biyu, Anta Hamida da kuma Lantana." Na ce, "Wai ina Anta Hamida?" "Suna can ɗakin Ami, in sun gaji da zama can su yi tafiyar su," ta bani amsa. Na ce, "Miƙo mini jakata na ɗauki wayata." Iya wayar ta miƙo mini, da na duba na ga miss call ɗin Mamu har sai da hankalina ya tashi. Da na kira kuma sai bata ɗaga ba. Na ce, "Allah ya sa lafiya." Sai kuma muka yi saurin kallon juna ni da Ubaida, dan ita ma abin da ta furta kenan. Wayarta da ke hannunta ta nuna min ta ce, "Tun ne ya turo min saƙo wai yana kan hanya, in ya iso na fito, yana son gani na." "To ki kira shi mana," na faɗa, sai ta gwada yin haka amma bai ɗaga ba. Sai da aka ɗauki kusan awa 2 kafin ya kira ta ya ce ta fito ta same shi a can barikin 'yan sanda. "Subu, tashi mu je," ta faɗa, na girgiza kai ni kawai. Ta buɗe drawer don canza kaya don tuni mun shirya yin bacci, amma na ce, "Ki saka dogon hijabi kawai, kila yana jiran ki." Ko rufe baki ban yi ba kuwa kiransa ya ƙara shigowa, sai ta ɗauki dogon hijabi tare da key ɗin motar ta fita a guje. Ido na na lunshe ina yi mata addu'a da ni kaina ban san iyakar su ba. Tun ina jiran dawowar Uda har na kasa haƙuri na kira wayarta amma bata ɗaga ba. Da na yi alƙawarin ba zan sake kiran Yaya Suleimani ba, amma na haƙura na kira shi bai ɗaga ba, ina kallo ma yanke kiran yayi. Hankali na sai mungun tashi, gashi ina jin yanayin nan in Uda na cikin wani hali. Har ina shirin sauka daga gado sai ga saƙo ya shigo daga layin Yaya Suleimanu. Amma kallo ɗaya na yi wa text ɗin na gane rubutun Uda ne. Muna tare su ɗin Ubaid. Har kawai na samu kaina da yin murmushi, sai kuma na tambayi kaina ko ya suka kwashe da Abba da kuma Mamu. Sai dai ban da amsa, haka na yi ta tsumayen jiran Uda, amma sai ƙarfe 5 na asuba ta dawo cikin wani hali. A rikice na nufota don mantawa ma na yi da ta rashin lafiyar. Kafin ma na yi magana ta ce, "Ki kwantar da hankalinki don Allah, ki taimaka ki haɗa min ruwan ɗumi cikin bawon wanka. Ruwan ya ɗan yi zafi fiye da in normal mutum zai shiga ne." Sarki baki na yi nake kallon ta na ce, "Halan ke zombie ce." Sai kuma na je na haɗa mata. Ta je ta shiga yayin da ni kuma na soma yin sallah asuba. Ina nan zaune na soma jin shashshekar kukanta daga can toilet ɗin, na miƙe na je jingina a jikin ƙofar cikin wani irin yanayi na ce, "Uda, me ke faruwa ne wai? Ko wani abin ya Suleiman ɗin yayi miki?" Shiru, bata bani amsa ba. Haka na cigaba da jin kukanta, ni ma kawai sai na hau yin kukan fiye da nata. Can na ta murɗe handle ɗin ƙofar, na ɗan je gefe, sai gashi ta fito tana tafiya wata iri.
Ido cikin ido muka kalli juna. Ihun murna nai na ƙanƙame ta, don sai yanzu kawai na ɗauki haske. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode ma, na furta. A shagwaɓe ta ce, "Don Allah ni zauna zan yi." Da sauri na sake ta kafin ta ce, "Zauna ki yi sallah, bari na sauka ƙasa, yau da hannuna zan haɗa miki girke-girken da duk na san kina so." Ban ma jira cewar ta ba na fice. Ina isa kicin kuwa na tarar da ma'aikatan gidan da tuni su ma sun fito. Haka na dakatar da su, na ce ni zan yi, su kawai su tsaya su taimake ni. Su taimaka min da wani abin. Duk abin da nake buƙata suke zuwa suna taimaka min. Cikin ikon Allah na haɗa wajen girki kala biyar. Kek ma kala uku na yi, babba guda da na tsakiya, sai ɗan ƙarami. Bayan na gama suka je suka jera su kan dining. Na fito duk fulawa ta baɗa min fuska. Na ci karo da ya Ubaid yana shigowa da kayan jiya, da dukkan alamu ba gida ya kwana ba. Yadda nake kallon sa cike da mamaki, shi ma haka yake kallo na. Ya dubi babban teburin da aka jera abubuwan da na girka. "Ina kwana?" na furta a sanye ina sosa ƙeya. Bai amsa ba sai murmushinsa da na ji da sauri na ji tare da kuma takun sawayensa. Na daga kai na bi shi da kallo, sai na ga ya juyo. Da wani irin sauri na nufi sashen Ubaida. Bacci na tarar tana yi kan dadduma. Na yi ɗan murmushi, ban taɓa sanin ƙaunar da nake yi wa Uda ta kai haka ba, sai a yau da suka yi kai wani mataki ita da yayana. Yayana na jini wanda duk duniyar nan in aka cire mamu to ban da tamkarsa. Ai aikin da ke kula da gyaran shashinta ta shigo tana cewa, "Har yanzu bata tashi ba? Ƙarfe wajen 10 amma har yanzu ban yi aiki na ba." Na ce, "Ki je, in ta tashi sai ki shigo ki." Ta ce to, tare da fita. Wanka na yi tare da zuwa na shirya, na yi kwalliya har da shafa kwalli a bakina, sannan na shafa man leɓe. Ni kan me ya shiga subina da ta canza take son yin kwalliya yanzu? Na ji muryarta daga bayana. Na jiyo ina yar dariya kafin na ce, "Ki tashi dai ki wanka malama, bari na fitar miki da kayan da zaki saka." Tashi ta yi ta je ta yi wanka, bayan ta fito ta ce na ɗauko mata juice a fridge. Haka na fita falo na kawo mata, ta sha kaɗan kafin ta jawo ledar da ta shigo da ita ta ɗauki magani ta sha. Na ɗauko mai na shafa mata, haka ma hoda da kwalli, sai ta miƙe ta saka kayan da na fiddo mata. Takalmi kuwa maras nauyi ta saka kafin mu sauko ƙasa ina riƙe da hannunta. Falon babu kowa, wannan yasa muka yi ta shirmen mu na hotuna da bidiyoyi. Ubaida kamar za ta mutu don murna da ta ga abubuwan da na yi mata. Muna cikin hotunan ne ƙamshinsa haɗi da takunsa. Sautin sawayensa na saukowa ya ankarar da mu zuwansa. Da sauri na jawo Ubaida kujera ta zauna. Da hannu ta nuna min ɗan ƙaramin kek ɗin ta ce, "Wannan zan fara ci mai chocolate." Na yi dariya na ce, "Kin san dai ya fi zaƙi shi yasa." "Sallar mece ake yi a gidan?" Ya Ubaid ya faɗa yana murmushi. Ubaida kawai ta gaishe shi tana cewa, "Ka san su ba an iya rawar kai in dai fannin girki ne. Yadda ka san wacce take da restaurant haka ta ƙware wurin tsara yadda za a yi wa ciki bauta." Ami da ke shigowa ta ce, "O, to mijinta ai ya huta. Don ana samun kan miji ne ta hanyar cikinsa, ke kuma in fannin surutu ne nan kika fi ƙwarewa." Ubaida ya saurin kallo na, ni kuma Uda na duba wacce ke turo baki gaba. "Har kin dawo Ammi? Ya mai jikin? An canza mata wuri?" Ya Ubaid ya tambaya. Da sauƙi, an wuce da su asibiti na. Na miƙa ma kuɗinta ga Dr. Abdulhamid. Shi zai ci gaba da kula da ita. Sha'anin Lantana ne ka san sai a hankali. Da zarar ta dawo hayyacinta haka za ta soma zage-zage. Su kuma likitoci dubi suke zafin ciwo ne. Muka kalli juna ni da Ubaida kafin na ce, "Wai Mama Lantana, ije da muka tafi gidanku aka ce suna asibiti, wata maƙociyarku ce ta faɗa mana. Ta samu ƙunar ruwan zafi ne, duka fatar bayanta ta kwale." Ubaida ta ce, "Kaɗan ma ta gani ai, ai ita muguwa ce, ita ta zuba wa su kunu a ƙafafa." Fada Ammi ta soma yi mata kafin ta shige ɗakinta. Ya Ubaida ya ce, "Ba za a zuba mini abincin ba na yi tafiya ta?" Miƙewa na yi da sauri na ɗauki plate ɗin gabansa ina ƙoƙarin zuba masa, amma yadda ya kafe ni da ido yasa na kasa, sai hannuna ya shiga yin rawa. Murmushin da ni ce nake yi masa shi in mun haɗa ido, yau shine ya sakar mini shi, tare da yin magana can ƙasan maƙoshi. "Ki nutsu mana." Murya na ɗan rawa ne na ce, "To," amma kuma na kasa. Haka dai na zuba masa abincin kafin na samu wuri na zauna. Ubaida na kalla tana ta cin kek ɗin ta hankali kwance, hannun ma ta saka ba ko cokali. Wani sanyi nake ji ganin tana farin ciki ba tare da sani na ba cewa wannan ɗin duk ƙarfin addu'ar da na yi mata ne mai tsafta. Na miƙe da sauri ganin ta jawo wani kek ɗin. "Ya isa haka Uda. Ki bari har zuwa anjima sai ki ci wannan ɗin, yanzu abinci za mu ci." Na furta ina mai buɗe wata kula, ƙamshi ya gauraya wurin. Ta dube ni tana cewa, "Yau dai an tuna irin gatan da aka soma yi mini, da ƙarshe aka bar ni." Na yar dariya na ce, Ba na so ki ƙiba ne my order, kuma kin cika ci kayan zaƙi. Ai sai ciwon shuga ya kama mini ke na shiga uku. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan littafi na yau. Kada a manta kuna tare da Zauren White Blood Multimedia cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta littafi mai suna Romon Haƙuri, wanda Mrs. Sadauki ta rubuta shi. Fatan kuna jin daɗin yadda littafin yake kasancewa. Ku ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki.
To kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood